Ibn Hajar sai da ya soke Sahih Bukhari sau 10 wajen malamai 10, majalisai guda 10, sau 10 kuma. Amma da kai sau nawa karanta Sahih Bukhari? Saboda rashin tsoron Allah, mutum bai ma karanta Sahih Bukhari ba, ko shi a karan kansa, ko ya koyar da kansa shi bai yi ba, bai karanta shi daga bango zuwa bango ba shi a karan kansa, amma sai ya sa a majalisi yana koyar da shi. Saboda rashin tsoron Allah, saboda rashin sanin me ilimi. Wanda mafi karanci kafin a ce ka sa Bukhari ka koyar da shi, bayan ka koye shi gaban malami, a ce kuma ka yi muraja a kamar so 50, a ce kuma ka sauke Fathul Bari kamar so 5, ka bi Umdatul Qari kamar so 5 shi ma, to wannan babu laifi. Ko ka bi at-Tawdih na Ibn al-Mulaqqin, wanda mujalladi 35 ne, shahi na Sahih Bukhari, Darul Falah sun buga shi. To amma sai ga mutum kawai, kuma wannan karambani za ga ɓangaren Ahlus sunna ake samu fil ghalib, wanda asali kuma ɗabi'a ce ta yan bid'a. Sai ga mutum ya sa littafi a majalisi, idan ana kitabun tsahara a littafin aka masa tambaya a kitabun zakka cikin littafin zai iya ba da amsa, don bai san me yake ciki ba. Karatun tafiya yake ɗaliban. Don haka shi yasa ba a iya koda littafi sai an yi nazari. Sai an yi nazari, an je an duba, an ga wata kalma ba a gane ba sai a koma a duba littafin larabci, a duba al-Mu'jam al-Wasit, tunda shine gama gari. Masu ɗan ido suna su kuma idan su Lisanul Arab, su ainihin Tajul Arus na Az-Zabidi, su Tahdhibul Lugha na Al-Azhari, su Kitabul Ayn na Al-Farahidi da sauransu, su Al-Qamusul Muhit na Firuzabadi, Al-Firuzabadi, sunan masu ba sa iya faɗa daidai sai ce Feruza Abadi. Kaga rashin karɓar ilimi daga malami kenan, kuskure ne. Al-Firuzabadi zaka ci, kamar yadda yake cikin Al-Lubab fi Tahdhib al-Ansab na Ibn al-Asir al-Jazari. Haka zaka sa mutum yana tinkawo cewa shi ƙwararre ne a luga, masa ya ce Feruza Abadi, wani ma sai ce Firzabadi. Tunda addini ya zama molanka kawai, ya zama harkar daba da Kala Kato ta tsine. Ilimi ba shi da kima, kowa sai ya kutse a cikinsa. Saboda haka duk wani mai kaudi kawai mutane sai su zo ka sa mana karatu a masallacinmu, in ka iya magana ka iya surutu, shikenan kawai. Mutane ba sa mace tsakanin malami da mai wa'azi. Dukkanin malami mai wa'azi, amma ba dukkanin mai wa'azi ba ne yake malami. Mutane ba sa gane wannan. Saboda haka daga zarar ka fara hawa kan bari kana kutuba, shikenan ka zama malami, kai ma ka zama shekul islam. Ga larabcin bai gama isa ba, kuma ba a gama fahimtar addinin ba. Amma tunda kana hawa kan bari ka tara gemu, ka dage wando, kana muzurai, kana ɓata rai, shikenan kawai mutum ya zama malami. In an yi rashin sa'a shi ma sai ya rutsu da kansa. Musamman ga Sheikh Google, in wani abu ya ce ko da shi bai gane ba sai tambayi Sheikh Google ya yi sacin, shikenan kawai. To kaga a ce a haka ilimi zai samu, kaga akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. To wannan shine abin da muke fuskanta. Shi yasa yanzu ga hanyoyin ilimin sun yawaita kuma ba malamai. Haka ne ko ba haka ba? Amma lokacin magabata hanyoyin ilimin sun karanta kuma ga malaman kuma. Ga malaman. Ko baya baya nan zaka samu malami Mukhtasar Khalil ƙofa suke da tawada. In aka ce wane ya samu nuska ta Mukhtasar Khalil, sai ce a bashi aro a sati 3 sai ƙofe, sai ya haddace aka. Saboda haka dukkan wata mas'ala irsiyya, mas'ala nikahiyya, mas'ala kaza ya haddace yana kansa. Kama mu yanzu fa mutum Umdatul Ahkam baya kansa, amma yana jin cewa shi malamin hadisi ne saboda jahilai sun nada shi. An yi karatun salabus shekara 4 shikenan mutum ya zama malamin hadisi. Tsarin salabus, malami yana tsaye kana kan banci, yana muku lacca, kana rubutawa, abin da ya kubce shikenan ya kubce. In ka tattara karatun gaba ɗaya shekara 2 ne, karatun shekara 2 kuma a tsarin salabus, shikenan an baka digiri, ka dawo garin ka zama limamin juma'a, azumi ya zo ka fara tafsirin Qur'ani.
Shikenan kai ma ka zama malami. Tun kana ba da fatawa akan tsarki, batun ya batun tsarki, ya batun jinin al'ada, har mutum ya waye gari yana ba da fatawa akan manya-manya masaloli wanda sai dakkan malamai sun haɗu, masana Allah, masana manganin manzo Allah. Amma ɗalib sagir, kankanin ɗalibi, saboda jahilai sun naɗa shi, sai zo yana halatta abin da Allah ya halatta, yana haramta abin da manzon Allah ya ainihin halatta, ya inganta abin da yake mai rauni, ya rauna abin da yake ingantacce, saboda jahilci. Tunda yanzu ba wai ilimi shi yake natsa mutane ba, a jahilai su suke natsa mutane kawai. In dai ka iya surutu, ka iya banga, musamman ana jinka a gidan rediyo, kana laccoci, kana takafir, kana kafirta, ka zanto harakiyun sauriyun, kana kai wanda ka so aljanna, wanda kake ka kai shi wuta, kamar aljannan ta gidan iyar ka ce shadara madar. Da sai a ce ka ai ka to sai wani kai ka nemi kasa din satin da wuce kuwa, ka malam yayi caji, yayi zafi, nemi kasa din. Shi yasa gashi tsawon shekaru ana da'awar abin da suna ma ba ilimi a hannun mutane. Kananan masaloli wanda tuntuni ya kamata a ce mutum ya riga ya gane su, amma dan bid'a sai yana kawo maka, yana sa kuma cikin rudani, saboda mun bar asalin me ahli sunna suke kai. Ahli sunna ba su da wani abu na garkuwa sama da ilimi, ba su da wani abun nutsuwa da kwanciyar hankali sama da karatu, ba su da wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa kamar da yake cikin Al-Uqud Durriya, Ibn Abdul Hadi ya kawo rahimahullah, cewa Ibn Taymiyyah rahimahullah lokaci akan aya ɗaya yakan duba kwatankwacin tafsiri 100, kwatankwacin tafsiri 100 zai duba, kuma tare da haka ya faɗi ya sa goshinsa a ƙasa yana sujuda, yana roƙon Allah, Allah ya fahimtar da shi ma'anar aya, kamar yadda ya fahimtar da Annabi Sulaiman. Ka gani? Amma mu yanzu irin wannan tafsirin na ilimi wanda shi zai sada ka da Allah, shi zai kaka gane addini, mutane ba sa son sa. Sun fi son tafsiri na labari. Shi yasa ba tafsiri suka yi yawa, domin inda irin wannan tafsirin ake ba za a fara yi ba. Wanda ya san daman shi gashi yanda yake, ya san tarjama ba za ta isar ba, ko bin kasa ba zai isar masa ba, sai an yi karatu. Saboda haka za a zo kan mas'ala nahawiyya, bai sani ba ya zai, za a zo kan mas'ala sarfiyya, bai sani ba ya zai, za a zo kan mas'ala balaghiyya, mas'ala lughawiyya, mas'ala tarihiyya, mas'ala hadisiyya, mas'ala qira'iyya, bai sani ba to ya zai, kaga dole ya bar tafsirin. To amma tunda haraka ce a ja aya shi kenan, a shiga bani labari, a shiga zagin yan siyasa, a shiga banga, shikenan. Saboda haka sai a ce mun je wajen tafsiri, bacin kuma an je wajen shirme. To kaga masifar da muke ci kenan, masifar da muke ci kenan. Yanzu ko a kwatanta ilimi na irin su Abdullahi bin Fodio abin ya gagara, kada Usman bin Fudi wanda ake kira da Abdullahi Gwandu, a kwatanta ilimi irin nasu abin ya gagara, wanda mutane ne na ƙasar ka, fata su irin taka, sun rayu a inda yake rayuwa, kuma lokacin da suke rayuwar ma rayuwar ta fi taka tsanani da wahala, ga harkar yaƙi, ga harkar talauci, ga kaza ga kaza, amma ka duba da suka zama. Wanda Abdullahi Gwandu a harkar al-lugha al-arabiyya, harkar larabci, Laraba ma tsoronsu suke ji, tsugunnawa suke su zama almajirai ya koya musu karatu. To amma haka abin da babu shi a yanzu, saboda haka jahilai su ga cikin harkar malinta sun bata harkar malinta. Ba karama abu ba ne, malami ba karama ba ne. In dai malami ya kai malami, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Mutane ba san mai karatu ba, shi yasa ba san mai karatu ba, ba san mai karatu ba. Ba ka gane yadda karatu ke sai kana karanta maganganun malamai cikin tafin malamai, kana za ka gane mai ilimi. Amma kana sauraron jahilan su kana kansu, mai za ka gane? Mutum dogaransa kawai kwamfuta, in babu a kwamfuta ya tambayi shan Google, kaga shi kenan kawai. Mutum ba tsoron Allah, ba kaza ba kaza ba kaza, sai harkar ƙarya da yaudara, saboda an mai da harkar addini neman abinci. To ya za a zauna lafiya? Nawa nawa ne yanzu inda ilimin ake ba mutane, nawa nawa ne yanzu, shekara nawa zaka samu mutum yana zuwa karatun majalisi? Sama da shekara 20 wani zaka samu, amma ba zai iya koya maka mutum hakan ba, saboda ne ba ilimin ake bayarwa, kuma shi ma ba ilimi yake zuwa ke koya ba, haraka ce kawai ta wa'azi ke zuwa ji da labari da caji caji. Shi yasa wasu ma suke cewa shi karatun wani ba caji.
To wannan cajin kuwa zai sa wuta kuma ta caja ka. To kaga akwai matsala. To saboda haka mutane ya kamata mun tsoron Allah. Duk wannan dishi ya kawo rashin ladabi wajen neman ilimi. Saboda an riga an bar asal. An riga an bar asal. Jahilai sun shigo cikin harkar malinta, sun bata ta, sun yi kace-kace da ita mala. Sun yi kace-kace da ita mala. Wanda in banda musulunci addinin gaskiya ne, to da yawa ina gani da yawa ma an bar musuluncin ma. Da ma zama ba labarinsa ba. Saboda yanda ake tafiyar da shi da yanda ake gudanar da shi. Allah ya tsare mu. Amma ana cikin masifa wallahi. Ana cikin masifa ƙwarai da gaske. Allah samu wani lafiya.